بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ashifa'u min kulli da'in illa sam. Muna cikin jihar Kano, kasuwar Tarauni. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yau ‘yan uwa masu albarka fata alkhairi. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya kare mu lafiya, marasa lafiyar mu duk inda suke Allah ya ba su lafiya. ‘Yan uwa masu albarka, kamar kullum, kamar ko da yaushe, sunana Shafi'u Sani Garba. Ni ne wanda nake gabatar da wannan shiri a wannan tashar taku mai albarka mai suna Shifa'u min kulli da'in lasam. ‘Yan uwa masu albarka, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, kar a manta mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. ‘Yan uwa masu albarka, muna nan ne muna ci gaba da bayani akan abin da ya shafi wato mayuka, ziyut, a ashabu wan nabatat da ɗibbin nabawi. Kamar yadda muka muku alƙawari, insha Allah mun tsara mayuka kala ɗaya har guda 100. Yanzu muna ɗauka kuma ɗaya bayan ɗaya muna bayani akan amfaninsa ga ɗan adam da yadda za a yi amfani da shi akan matsalolin yau da gobe na cutuka da kuma illolin da yake haifarwa idan ba a yi amfani da shi ba ta hanyar ta dace. A wannan mako mai albarka, muna sati na 14, za mu magana akan wato amfanin wato man gelo da Hausa, da kuma Turanci ana ce shi castor oil, da kuma Larabci ana ce shi amfanin zaitin kharo, wato amfanin zaitin kharo, wato castor oil. Shi ma yana da amfani da yawa. Lizaitul kharo lahu fawaidin kathira, nadhkuru minha ma yali. Wato zaitul kharo yana da fa'idoji masu yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Na farko, yu'aliju imsak, yana magani ko yana kawar da abin da ya shafi ɗaɗɗaurewar jiki. Na biyu, yu'aliju mashakil fi batan, yana taimakawa wajen warware wasu matsalolin da suka shafi wato ciki. Na uku, yu'aliju ƙai, yana taimakawa abin da ya shafi wato ƙai, amai. Na huɗu, yu'alijul ishal, yana taimakawa abin da ya shafi gudawa. Na biyar, yasuhu fil jild, yana inganta ya kuma ƙara lafiyar fata. Na shida, taqlilul zuhurir ru'usus sauda, yana karanta wato bayyanar wato irin baƙaƙen wato pimples, za ga ya warke amma za ga wani baƙi-baƙi a fuska, musamman mata da ba sa son irin wannan tabo-tabo. Na bakwai, yu'alijul kalafi, yana kawar da abin da ya shafi rankan dankarwa na mata. Na takwas, yu'aliju hubbu shabab, yana taimakawa wajen kawar da wato matsalolin pimples. Na tara, tasri'u shifa'i juruh fi amakin jism, yana saurin wato kawar da rauni da ya shafi wato jiki. Na 10, yusa'idu namu shid wa taqlil tasaqutuhu, wato yana taimakawa wajen haɓakuwar wato gashi da ƙara masa yawa da kuma hana shi zubewa. ‘Yan uwa masu albarka, wannan su ne kaɗan daga cikin fa'idojin da wato castor oil yake yi. ‘Yan uwa masu albarka, kafin mu tafi yadda za a yi amfani da shi, mun kawo wato hanyoyi guda biyu za mu kawo insha Allahu ta'ala. Kar a manta, kafin mu faɗi waɗannan hanyoyin guda biyu da za a yi amfani da shi, a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora. Wato kaifiyat istikhdam zaitul kharu lisha'ir kathir, nadhkuru minha ma yali. Wato yadda ake amfani da castor oil ko a ce man gero, wato suna da yawa, amma za mu ambaci kaɗan daga ciki. Za mu kawo hanyoyi guda biyu abin da ya shafi wato gashi. So da yawa mutane ta hanyar amfani da shi a gashi suka fi sani kuma ya fi sauƙi kuma ana buƙatar shi, shi yasa muka zaƙulo abubuwa guda biyu. Hanya ta farko, maziji zaitul kharu min zaiti jojoba salasa adhafin kimiyya min zaiti kharu. Wato za a haɗa zaitul kharu, wato castor oil, ya zama linki uku. Kamar a ce, kamar misali, ‘yan uwa masu albarka, wannan wato wannan shine castor oil, ‘yan uwa masu albarka, wannan shine castor oil. To sai a samu kamar guda uku wannan, an fahimta, guda uku wannan. Sai kuma a samu jojoba, shi ma girman kamar girman wannan, shi kuma sai a samu Kamar ƙwaya ɗaya, 'yan uwa masu albarka. Sannan kuma yudau maziji zuyutu fi qidar, za a haɗa su gu ɗaya. Wa yufaddil an takuna wada'ahu hararatu shams ala jurati zuyut, wato za a ɗora shi akan, wato a wajen rana ya haɗe jikinsa. Bayan an haɗa shi gu ɗaya, a sa shi a rana ya ɗan yi ɗumama kaɗan, sannan sai a sauke. Sai hanya ta biyu, takhalluɗu maqadir mutasawiya min zaitil kharo, wato za a yi amfani da kimiyya ko gwargwado, misali kamar a ce wannan guda biyu, wal asal, a samu zuma kamar cokali uku ko huɗu, wa zaitul aloe vera, a samu kuma wato man aloe vera. Tadlikul furwatul ra'as bi istiqdam hadha al, bayan haɗa su gu ɗaya, za a yi amfani da shi wato ta hanyar shafa shi a kai limuddati tarahi au 15 daqa'iq, misali kamar minti 5 zuwa minti 15. Ya turku shi'ira ala tilkal hala, za a bar wannan haɗin wato a kai, bayan an mutsike kai da shi, a bashi minti 5 zuwa minti 15. La taɓa an istikdamul ma'al fatiri wa shampoo. Sannan kuma idan an tashi, za a yi amfani da abin da ya shafi wato ruwan ɗumi da kuma shampoo, wato waɗanda suka shafi kamar amosani, kamar matsalar fata da ta shafi wato matsalar fuska. An fahimta? Waɗannan su ne dai a taƙaice hanyoyin da za a yi amfani da shi, ko dai wacce hanya ta farko ko kuma ta biyu. Idan matsalar iya gashi ne, ga yadda za a yi amfani da shi. Idan kuma matsalar abin da ya shafi amosani da zubewar gashin ma, shi ma duka ga hanyoyin da za a yi amfani da shi. 'Yan uwa masu albarka, wannan su ne a taƙaice. 'Yan uwa, kafin mu yi bayani akan wato illolin da castor oil yake haddasa idan ba a yi amfani da shi hanyar ta dace ba, kar a manta a mana subscribing, a yi liking da sharing, a danna mana ƙararrawa da zarar mun ɗora. لزيت خروع أضرار كثيرة نذكر منها ما يلي. Wato castor oil yana da illoli da yawa, za mu ambaci kaɗan daga ciki. Fil waƙi hal, abunda yake afkuwa a kowane lokaci, fa inna zaitul kharu, domin shi zaitul kharu ahad aksar zuyuti amana, wato yana ɗaya daga cikin wato mayukan da suke mafi yawa wanda suke da aminci inda istikidamu, yayin da ake yawan amfani da shi. Misali alashir, misali kamar gashi, ko namiji ko mace, za ga yana amfani da shi saboda yana gyara, yana yawan fito da gashi sosai da sosai. Wala yusabbibu atharin daran khatira al insan, baya haddasa wata cuta, wato ko ya bar wani kufai ko wani gurbi na cuta mai haɗari akan ga lafiyar ɗan adam. Yace inna mubalagata fi istikhdamu, lalle kaiwa ƙololuwa wajen amfani da wato castor oil, qad tusabbaba atharan dara, wato zai iya haddasa, ya iya barin wani gurbi mai cutarwa. Lidhalika la yasbu istikhdamu limuddati tata'adda thalatha marrat fil usbu', ya zamana cewa abin a yi amfani da wato man castor oil kamar sau uku a sati ya isa. Ai sa'alar istikdamul yawmi kar yakunu daran, amma ya aka ce ko da yaushe za a yi amfani da shi, zai iya kasancewa cutarwa ne ga lafiya da fata da kuma abin da ya shafi gashi. Fi ba'd halata, a sashen wasu ɓangarori, saboda kowanne da irin yanayin tsarin halittar mace na gashi ko namiji ko fatar jiki za a shafa shi. Sai illa ta biyu, inda tatbiqi zaitul kharu lishir, yayin da aka ce ana amfani da zaitul kharu, wato castor oil, a gashi, ala furwatir ra'asi, ana yawan sa shi a ka, fa innahu yansuhu bi tajannubul mubalagha, ana yin nasiha, ana wato gargaɗi cewa mutum ya nisanci da kai ƙololuwa yawan amfani da shi a kodayaushe, fi tawzi'i zalika, wajen wazza'a, wato wajen yawan amfani da shi a ka, ala khasal shi'ri war ra's, zai iya kawo matsala ta gashi da kuma abin da ya shafi wato kai. Wazalika ya'ani, ina nufin Allah ya sila zaita ila mantiqatil khalf al-udhnayn war raqaba, kar mutum idan zai amfani da man wato zaitun ya riƙa shafa shi har bayan kunnensa. An fahimta? Yana da haɗari sosai a shafa shi iya gashi. Shi ma kamata a ce sau uku a yi amfani da man castor oil, kamar sau uku a sati ya isa. 'Yan uwa masu albarka, wannan su ne dai a taƙaice. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙare mu lafiya.
Marasa lafiyar mu duk inda suke, Allah ya ba su lafiya. Sannan wannan duk man da muka yi bayani, 'yan uwa masu albarka, idan mutum yana buƙatar ƙarin bayani zai iya mana magana ko ta YouTube ɗinmu, channel wajen comment section, wato Ashifa min kulli da'in lasam, a mana magana ta comment, ko kuma wato ta Instagram Shafi'u Sani Garba, ko Facebook Shafi'u Sani Garba, ko TikTok Shafi'u Sani Garba, ko kuma WhatsApp number da muke ɗorawa a wato a kan wato wannan bidiyo namu. Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Kuma sannan albishir ga waɗanda suke yawan tambayan mu cewa malam, magungunan da kuke harhaɗa nan kuna ba da sarin su? Ya alhamdulillah, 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 muna ba da sarin magungunan mu, kuma duk inda mutum yake za mu tura masa cikin aminci da izinin Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kai, ashifa min kulli ɗayan ila sam, lallai za mu shirya da ku.